Shine ka bar ni kwana 2 fa ina ta neman in ganka ban ganka ba, sai yanzu aka zo.
Ai kin san matsala ta. Saboda kasancewa karatu ne wallahi ya riƙe ni kwana 2 saboda jaraba fa za mu fara.
Gaskiya in dai wannan karatun yana takura mu.
Wato kin san jaraba za mu fara. Shi yasa kika ga kwana 2 gaba ɗaya bana samun zama. Amma na zo miki da wani albishir.
Wani irin albishir ne wannan?
To ai baki min fara'a ba sannan sai na gaya miki.
A tunan na yi maka?
Wato kasancewar sai nake ganin kamar zaki kubce ma. Saboda idan na tsaya na nutsu, shi yasa muka yi magana da iyaye na cewa za su zo gidanku su sami iyayenki su tattauna.
Gaskiya na ji daɗi.
Watan a taƙaice za su zo za su kawo kuɗi.
To shikenan. Zan gaya Umma.
To ba matsala. Zan tafi.
Yanzu fa ka zo.
Ai kin san jaraba za mu fara shi yasa.
Gaskiya ni dai karatun nan wallahi ya fara shiga aiki na gaskiya. Amma yanzu yanzun nan ka zo ka ce min za ka tafi?
Wato ki yi haƙuri, kin san bara dai idan na dawo zan yi zuwa na musamman wanda har sai kin gaji da gani. Shikenan?
To shikenan. Sai an jima.
Sai an jima. Ki gaishe da Umma.
Za ta ji.
Ina wuni ya sayi. Na gajiya.
Lafiya lau Maryam. Alhamdulillah.
Wallahi ka yi haƙuri akan abin da mahaifina ya maka. Ban ji daɗi ba. Ka san mahaifa sai haƙuri. Shi yasa ma na nemo ka na ce in baka haƙuri. Saboda kai ma ya hana ni zuwa makarantar Islamiyya. Ya ce kan ƙara zuwa.
Ba damuwa Maryam. Ai wato abin har ya kai haka?
Wallahi.
To ai ni da bana ganin ki na zaton ko tafiya kuka yi.
A'a.
To ba damuwa, ni dama ban ɗauka da zafi ba, kuma Allah na tare da masu haƙuri.
Gaskiya ne.
Na ɗauki mahaifinki tamkar mahaifina.
Gaskiya ne.
Saboda mutuntakar da ke tsakanina da ke da kuma girmamawa, to shi ma ta hau kansa a matsayinsa na mahaifinki.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi.
Haka ne.
Wani irin naci ne da kai? Na hana ka zuwa gurin nan amma sai da ka dawo.
Ai haƙuri baba.
Ke. Ba za ki tafi ne, ina ki tafi. Eh, ya sayyadi kake ko? To, in ka ji an ce mutum ya sayyadi mai shanyayyen hannu kenan, shine ya sayyadi. Dan haka ka zo ka shanye yata ko? Ba na ce ka ƙara zuwa ba nan ba ne ne? Ban gaya ma ba ne?
Ai haƙuri baba.
Baka ji ba ne?
In Allah da ba za a sake ba.
Kai, zan fa kai ƙarar ka gun 'yan sanda.
To tun da kin matsa bari in gaya masa yau.
Me ya faru?
Wannan saurayin nata da yake zuwa gurin ta zance kullum.
Eh.
To shi ne matsa yana so ya turo magabatansa. Shi ne muka ce bari a gaya maka.
Yanzu tsakani da Allah a wannan yanayin da ake ciki, yau da akwai gobe babu, a faɗi nan a margina can ana neman yadda za a yi. In an samu cin yau ana tararrabin na gobe, sannan a ɗauko wannan zancen a wannan lokacin a zo da shi. Kin manta idan suka fito fa cewa za su yi mu fito, idan su sun shirya mu me muka shirya.
Ban gane me kake nufi ba.
To yanzu ana wannan zaman ƙiƙiu ɗin tsakani da Allah za a ɗauko magana aure? Ki gaya musu su ɗan daɗa haƙuri, a ɗan faɗi tashin da ake yi idan Allah ya sa an yi gamdakatar shi kenan sai a zo a yi. Amma dai wannan a yanayin nan da ake ciki na ƙari gaskiya ba zai yiwu ba.
To kin ji dai abin da mahaifinki ya faɗa. In ya zo sai ki sanar da shi.
To shikenan, zan gaya mishi.
Wannan shi ne gaskiyar zance, amma wannan fito na fito haka ina.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Ana wannan zaman ƙiƙiu ɗin ƙari ya yi yawa sai za a tarko wani abu. Allah ya sa a dace.
Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.